مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan cibiyar mai albarka ta Darud Da'awa da ke a nan titin Kaduna a jihar Sokoto, inda muke karatu littafin Sunan Abi Dawud a kowace ranar Alhamis. Yau Alhamis 22 ga watan Rabiul Akhir shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Satin da ya wuce mun kai ƙarshen Kitabul Khatam, littafin da ya muna bayani akan yadda shiryawa Annabi sallallahu alaihi wa sallam take game da zobe. Yau za mu tashi Kitabul Fitan. Kitabul Fitan, kamar yadda faɗi satin da ya wuce, dalili na cewa mun gangaro kenan irin waɗannan littattafan Kitabul Fitan, Kitabul Mahdi da sauransu, Ashratu Sa'a, duk akan yi su ne adatan a ƙarshen littafai domin su koma da mutane zuwa ga taitayinsu, su koma ga mutane zuwa tunanin lahira, su koma ga mutane bayan mutane sun shawo hukunce-hukunce na halas da haram a mafi yawa abin da ya gabata. Don haka yanzu mafi yawan karanci-karancin da za mu yi karanci-karanci ne na ladubban abin da zai maishe ka ga Allah, abin da zai saka nisanci fitina, abin da zai saka mai da hankali ga neman lahira da sanin kiyama ta yi kusa. Don haka za mu tashi Kitabul Fitan.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. قال المصنف رحمة الله عليه: باب ذكر الفتن ودلائلها. قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا جرير عن الأعمش عن أبي وائل عن حذيفة قال: قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم قائما، وما ترك شيئا يكون في مقامه ذلك إلى قيام الساعة إلا حدثه، حفظه من حفظه ونسيه من نسيه، قد علمه أصحابه هؤلاء، وإنه ليكون منه الشيء فأذكره كما يذكر الرجل وجه الرجل إذا غاب عنه، ثم إذا رآه عرفه.
Tayyib, ya ce Kitabul Fitani wal Malahim, haka gare ku dukkan ku? Tayyib, Kitabul Fitan littafi da magana game da fitinoni. Fitina shine abin da aka sani mafi yawa na samun saɓani tsakanin mutane da kuma musamman tsakanin shugaba da masu biyatai, musamman wani abu da zai canya addininka baka sani ba. Fitina kamar da za mu karanta, wata za ta kasancewa da daɗi ne, wata za ta kasance da wahala. Wa nablukum bishari wal khairi fitna. Don haka wata fitina ta kasance da abin daɗi, wata ta kasance da abu maras daɗi. Malahim abu ne da ya shafi na kashe-kashe. Haka Imam Abu Dawud da yayin Kitabul Fitani wal Malahim, amma can gaba bayan an gama Kitabul Mahdi zai Kitabul Malahim. Don haka nan mafi yawa abin da zai faɗi na abin da ya shafi fitan. Amma in mun je tsakanin Kitabul Fitan da Kitabul Malahim, ya sa Kitabul Mahdi tsakani, wanda za mu je mu magana game da Kitabul Malahim musamman. Yace babu dhikril fitani wa dalailiha, babu mai wanda zai muna bayani akan ambaton fitinu da kuma wasu sabubbanta. Kamar yadda ce sabubban za su iya kasancewa daɗi ne, za su iya kasancewa wahala ne, za su iya kasancewa neman mulki ne. Imam Abu Dawud ya ce haddathana Uthman ibn Abi Shayba qala haddathana Jarir an al-A'mashi an Abi Wa'il an Hudhayfa radiyallahu anhu qala. Huzaifa radiyallahu anhu sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi aka sani da maganar fitina, shi aka sani da maganar hadisai ne ke magana game da fitina, shine sahibu sirrin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya jiyo hadisai na fitina, kuma wannan hadisin ya bayyana cewa wasu ma ko ya manta su, idan wani abu ya auku sai ya tuna su cewa lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin su. Huzaifa ce qama fina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qa'iman, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsayu a cikin mu, fama taraka shay'an yakunu fi maqamihi dhalika ila qiyamis sa'ati illa haddathahu. Bai bar wani abu ba da zai aukuwa na fitintinu har zuwa tashin alkiyama face sai da ya ba da labari ne a wannan wurin. A wannan bagirin ya ba da dukkan nau'in manyan fitintinu da za su aukuwa, har fitinar Dajjal da saukowar Annabi Isa alaihi salam ya kashe shi da sauransu, dukkanin su sai da Annabi sai ya ba da labari. Sai ce hafizahu man hafizahu, wanda ya kiyaye ya kiyaye, wa nasiyahu man nasiyahu, wanda ya manta kuma ya manta. Amma mutane ba wai don Annabi bai ba su labari ba ne, ni ne shaidu Annabi sai ya tsaya cikin mu ya ba da labari. Qad alimahu ashabi haula'i, Wayannan abokan nawa da kuke gani wanda a tare da ni lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk sun san wayannan hadisan. Wa innahu la yakunu minhu shay'u, wani abu na aukuwa cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin zai aukuwa. Fa azkuruhu kama yadhkuru ar-rajulu wajha ar-rajuli idha ghaba anhu, sai in gane abin kai mai yadda mutum ke gane fuskar aboki ne idan baya nan, thumma idza ra'ahu arafahu, in ya dawo ya gane shi. Kana haɗuwa da mutum ka san shi ka komai, in ya tafiya ta kila ka mance shi, in kun koma haɗuwa zaka ce wane ka san shi, ka tuna da shi. Yace haka fitintunu suke, kowace annabi ya ba mu labarin ta, wata sai ta auku sai mu ganta, ita ce wadda muka sani lokacin da annabi ya ba mu labari ya ce kaza da kaza da kaza zai aukuwa. Kaga wannan ya nuna waɗannan fitintunu sun fara ne tun wancan lokacin, tun daga Huzaifa ya ga wasunsu. Kaga wasu fitintunu suka auku lokacin sahabbai, musamman kamar za mu zo mu karanta fitinar kashe Sayyidina Umar, ita ce farkon su, ita ce babin su. Haka wasu yi ta aukuwa kuma za su yi ta aukuwa har zuwa kiyamus sa'a, kamar yadda za mu ji.
قال حدثنا هارون بن عبد الله قال حدثنا أبو داود الحفري عن بدر بن عثمان عن عامر الرجل عن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يكون في هذه الأمة أربع فتن في آخرها الفناء.
Imam Abu Dawud ya ce haddathana Harun bin Abdullah قال حدثنا أبو داود الحفري عن بدر بن عثمان عن آمر الشعبي كنن الرجل عن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تكون في هذه الأمة أربع فتن. Wannan al'umma za a kasance cikinta akwai fitinoni har guda huɗu manya-manya. Fi akhiriha, ƙarshen fitinar ta huɗu, alfana'u, sai kasance mutuwa. Watan daga fitina ta ƙarshe sai mutuwa, sai tashi alƙiyama. Kamar ya ce fitina ta ƙarshe ta ce fitinar Dajjal. Amma wannan hadisin bai inganta ba ko? Me dalili? Ga yanan ko kowa ya sani. Bismillah.
قال حدثنا يحيى بن عثمان بن سعيد الحمصي قال حدثنا أبو المغيرة قال حدثني عبد الله بن سالم قال حدثنا العلاء بن عتبة عن عمير بن هانئ العنسي قال: سمعت عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما يقول: كنا قعودا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر الفتنة فأكثر في ذكرها حتى ذكر فتنة الأحلاس، فقال قائل: يا رسول الله، وما فتنة الأحلاس؟ قال: هي هرب وحرب. ثم فتنة السراء دخنها من تحت قدمي رجل من أهل بيتي يزعم أنه مني وليس مني، وإنما أوليائي المتقون. ثم يصطلح الناس على رجل كوارك على ضلع. ثم فتنة الدهماء لا تدع أحدا من هذه الأمة إلا لطمته لطمة، فإذا قيل انقضت تمادت، يصبح الرجل فيها مؤمنا ويمسي كافرا، حتى يصير الناس إلى فسطاطين: فسطاط إيمان لا نفاق فيه، وفسطاط نفاق لا إيمان فيه. فإذا كان ذاكم فانتظروا الدجال من يومه أو من غده.
Imam Abu Dawud ya ce حدثنا يحيى بن عثمان ابن سعيد الحمصي قال حدثنا أبو المغيرة قال حدثني عبد الله بن سالم قال حدثني العلاء بن عتبة عن عمير بن هاني العنسي قال سمعت عبد الله بن عمر رضي الله عنهما يقول. Abdullah bin Umar Allah ya da shi yake cewa da shi da mahaifin shi yake cewa kunna qu'udan inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance muna zamne inda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa zakara alfitana, sai Annabi ya ambaci fitintinu, fa akthara fi dhikriha, Annabi ya yawaita ambaton su irin fitintinu da za su auku bayan shi, hatta zakara fitnatal ahlas, har ya faɗi wata fitina da za a yi sunanta fitnatul ahlas. Qala qa'ilun ya Rasulullahi, wa ma fitnatul ahlas? Sai wani mutum ya ce, ya manzo Allah, me ake cewa fitnatul ahlas? An ce ahlas abu ne kamar tufafinka na ciki wanda yake lazimtar ka, watan fitina wanda za ta zo ta tsaya ta daɗe ana yin ta, ta lazimci mutane, shine aka sa mata ahlas. Qala hiya harabun wa harbun, sai annabi ya ce tserewa ne, ita tserewa ne da talauci. Watan fitina ce wanda za a yi mutane su dinga gudun hijira, suna barin garuruwan suna komawa wasu garuruwa suna gudu, kuma za su damu da talauci lokacin. Thumma fitnatu sarra, sannan ai wata fitina ita kuma sunanta fitinar sarra, watan ta farin ta jin daɗi ce, ta abubuwa ce.
Dakhanuha min tahti qadamai rajulin min ahli baiti. Ita hayakinta zai fito ne daga kafafun wani mutum na gida na ahli baiti, na ɗan ahli baiti, na ɗan iyalan gidana. Yaz'umu annahu minni, yana raya cewa shi nau ne tunda jikana ne. Walaysa minni, ni kuma ba ruwana da shi, ba da gare ni yake ba. Inna ma awliya'il muttaquna, wayanda annawa su ne masu tsoron Allah, tunda shi ya kirkiri wannan. Kaga wannan yana nuna cewa don mutum lokaci ya tafi yana Ahlul Baiti ba shi ke nuna duk abin da ya gaskiya ba ne. Ga Annabi sun ya ce za a yi wata fitina wadda ke za ta taso daga wani da yake daga ƙasa na yake, daga Ahlul Baiti yake, yana tsammanin daga gare ni ne, ba ni ba daga gare ni yake ba, don ba gaskiya yake riƙe da shi ba. Don haka wanda adda gaskiya shi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi Nuhu ma haka yake ko? Wanada Nuhu rabbahu faqala rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Qala innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayru salih. Don haka Annabi Nuhu ma da yayi tsammani, kaga irin wannan ne, inna ibni min ahli innahu laysa min ahlika, shine nan rajulun min ahli baiti yazumu annahu minni wa laysa minni. Don haka can dan dan shi ne, dan dan shi ne, min ahlihi yake, amma da yake ba min ahlihi almuttaqina yake ba, sai kasance Allah ya kore shi. Ma wannan daga Ahlul Baiti ne, Annabi ya tabbatar suwa min ahli baiti, rajulun min ahli baiti, amma da ya kasance aikin shi bai kasance aikin ƙwarai ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya soke. Kaga Mahadi dan Ahlul Baiti ne, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da aikin ƙwarai ne. Don haka aikin ka shi zai tabbatar da na ƙwarai. Kaga Mahadi zai zo ƙarshen zamani, zai zo. Wannan nisan dangantaka ce da Annabi bata kore shi da zama Ahlul Baiti ba ne, Annabi kuma ya faɗi Ahlul Baiti ne. Shi kuma wannan ga alama zai zo kafin Mahadi ne, amma mummunan aikin shi ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kore shi daga gare shi. Don haka nasaba ɗai ba ta ɗaukaka mutum, nasaba ɗai ba ta kai mutum wani waje, yana buƙatar ya kasance ya haɗa da aiki, aikin ƙwarai. In kana Ahlul Baiti kuma ya kasance kana aikin ƙwarai, to yanzu ka samu babban rabo. Wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay. In ka kasance na ƙwarai kake, gidanku aka samu mutanen kirki da suka fika daraja, to ka take. In an je lahira za a ba su cetonka su ƙara ma daraja aljanna, sai ka ƙara yi sama. Amma in ba na ƙwarai kake ba, to ka samu matsala. Ya faɗi mata binti Muhammadin salini min mali ma shi'iti la ugni anki min Allahi shay'a. Wannan akan kaddarawa kenan in bata yi aikin ƙwarai ba ne, amma ta yi aikin ƙwarai, don haka za ta kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka man abta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Nasaba ba ta amfani idan aiki bai yi amfani ba. Kasancewar ka dan shehi ne ko jikan shehi ne ko jikan sahabi ne ko jikan dan annabi ne ko jikan annabi ne, sannan dukkanin mu jikokin annabawa muke ko? Wani annabi ne kakanka, Malam Ibrahim? Annabi Ibrahim? Annabi Adam? Ta a kai nesa kake, mu muna da manyan annabawa kakan Annabi Adam. A ganin ni jika Annabi Nuhu nake. Allah ya ce waja'alna dhurriyyatahu, duk wanda ka gani duniya jika Annabi Nuhu ne. Ai jikokin Annabi Adamu, ai lokacin ruwan tufa na mutuwa suka yi ta yi, sai aka rage yan kaɗan saura waɗanda suka zamo cikin zuriya Annabi Nuhu. Haka mun haɗa daga nan. Kai inda ka ce ka haɗo kila kakanka ya rasu cikin ruwan tufa da. Don haka duniya ba za ta amfane mutane ba don kawai suna jikokin Annabi Nuhu, ko Yahudawa suna jikokin Annabi Isaka da annabawa cikinsu da yawa da sauransu, Annabi Isaka da Annabi Yakubu da sauran annabawan da suka zo zuwa Annabi Musa, dukkaninsu wannan baya amfani saboda me? Saboda daga Annabi Musa kai baya amfani saboda me? Saboda aikin su bai zama aikin ƙwarai ba. Tayyib. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da ba da labarin wannan fitina. Yace thumma yastalihun nasu. Sannan mutane bayan wannan fitinar ta jin daɗi da aka yi, ta kuɗi da dukiya da aka yi, da wanda ɗaya daga cikin Ahlul Baiti zai tasar da ita, thumma yastalihun nasu ala rajulin. Sannan mutane sai su nemi sulhu akan mutum ɗaya, sai kuma jagorancin su ya komo akan mutum ɗaya, amma kawarikin ala dhila'in, sai ya kasance kamar mazauna akan haƙarƙari. Misali mazaunan mutum inda yake zama, inda yake zama, inda yake kashi, Tana iya zama akan haƙarƙari? Ba ta iya zama. Da haka ba sai zan zaman doya da manja. Ya shine wannan zaman doya da manja, abin da ba zai yiwu ba. Don haka sai kasance cewa ana zamni dai amma ba lafiya ba kawai. An dai kashe wuta ne, an yi sulhu an kashe wuta, amma kowa na jin haushin wani. Thumma fitnatu duhaima, sannan wata fitina ta duhaima mai duhu, ita kuma ta kama tsananin dare. La tad'u ahadan min hadhihi al-ummati illa laqamatu, ba ta barin kowa cikin wannan al'umma sai ta mare shi, laqmatan mari, watan sai ta shafe shi. Fa idza qilan qadat, idan aka ce an kare fitinar ta tsaya, tamadat, sai ta ci gaba kuma, watan fitinar sai ta yi kamar ta lafa kuma ta ci gaba. Yusbihu rajulu fiha mu'minan, mutum yana wayuwar gari mumini, wa yumsi kafiran, ya mareto yana kafiri. Hatta yasira nasu ila fustataini, har mutane su koma zuwa gida biyu, zuwa ɗaki biyu, watan kashi biyu kenan. Fistati imanin la nifaqa fihi, kashi na muminai wanda babu munafiki cikin su, wa fustata nifaqin la imana fihi, da kuma kashi na munafukai wanda babu imani ciki. Fa idza kana dhalikum, idan haka ya auku, fantadhiru dajjala min yawmihi aw min gadihi, ku jira Dajjal da yau ko gobe, wata lokacin fitinar Dajjal yayi kenan. Akwai mutane da yawa suna son irin waɗannan hadisa a fassara su da wannan lokacin da muke ciki. Har ya kai cewa wasunsu duk hadisan nan da ke magana game da fitina, wasu in sun tashi fassara su gaba ɗaya za su fassara su daga wani 1960 ne zuwa wannan lokacin. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Duk shekarun da aka yi 1400 da waye, su ma an yi wasu da ke fassara su a daidai lokacinsu. Zai yi za a yi wata shekara 1000 kafin nan kiyamu sa'a, zai yi za a wankan. Don haka abinda ba a da tabbas shine ba a da tabbas shine. Akwai wani malamin Maghrib, Ahmadul Gumari ake ce mai, da ya rubuta littafi ya sa mai Mutabaqatul Ikhtira'ati al-Mu'asira, yana magana akan mutabaqa abinda Annabi sassan ke faɗi da kuma fitintinun da za su aukuwa a wannan lokaci. At-Tuwaijiri ya rubuta mai raddi, ya samu raddin suna Idahul Mahajja fi Raddi ala Sahibi Tanja. Dan wanda ya shiga garin Tanja dan Morocco ne, ya yi littafi mai suna Idahul Mahajja, bayyana hujjoji, fi Raddi ala Sahibi Tanja, yayin raddi ga mutumin Tanja. Misali, kowace fitina ta taso, duk wani hadisai an haɗa su sai a ce shiga yaƙin Iraki ne na farko, in yaƙin Iraki ya zo na biyu sai a ce yaƙin Iraki ne na biyu, sai a ce yaƙin Afghanistan ne, sai a ce yaƙin Libya ne, sai a ce yaƙin Syria ne. Kullum abubuwa faruwa suke suna canzawa, kuma ana canzawa zuwa gare su. Wasu su ce ai Dajjal din shi kanshi dish ake nufi. Su duk wa'annan abubuwa in babu hujja babu tabbas. Zai yi a baya ma an yi wata fitina tafi wa'annan, zai yi gaba za a yi fitina tafi wa'annan. Don inda zaka gane wa'annan abubuwan ba su tafiya, yanzu ce ma dish shine Dajjal, Annabi ya ce bai shiga Makka da Madina, akwai dish a Makka da Madina. Cewa kaza, wasu su ce wayoyi ne, duk akwai su a Makka da Madina. Zaka duk wa'annan abubuwan ba haka ba ne, ba haka ba ne. Zamu cimma hadisai da yawa. Abin da ke son gaya muku, akwai waɗanda suke ko waɗanda mutum sai ya fassara su ga daidai abin da ya gani, daidai abin da ya gani kawai. Ɗaya, biyu, uku, ya ga fitintinu lokaci ne shekara ta 60 a raye, shekara ta 50 a raye, sai ya rubuta littafi, sai ya fassara, sai ya manci shekara 1000 da wani abu da aka wuto. Ko wani malami a wancan lokaci yana iya rubuta littafi akan haka, sai ya manci kila bai san ko shekara nawa za a yi nan gaba kai a tashin kiyama ba, kun bai san abubuwan da za su aukuwa ba. Babu shakka irin waɗannan fitinonin na yaƙin Iraki, irin waɗannan fitinonin na yaƙin Siriya, irin wannan fitinonin na yaƙin Libya, na yaƙin Afghanistan da sauransu, babu shakka fitinoni ne, kuma zai yi suna ciki, amma min gairi jazmin, ba tare kai jazmi ba ka ce nan da Annabi ya ce kaza kaza yake nufi, nan da Annabi ya ce kaza kaza yake nufi. Wani ya ce Annabi sai ya ce mutane za su yi yaƙi akan dutse na zinari, ya ce ai fetur ne a dutsen na zinari. Ba gaskiya ba ne. A ce dutse zai komai zai wa mutane magana kafin tashin dutse ma zai wa musulmi magana, ya je ya kashe Bayahudi, ya ce wayar salula ce ita ce dutsen da za ta wa mutane magana. Duk wannan bai yi ba, ba daidai ba ne. Duk fassara ce da mutum yake yi na tunanin haka ne ba haka ba ne, amma abubuwa ne da Annabi sai ba da labari wanda za su zo su auku, kila wasu su sun auku, wallahu ta'ala alam. Ba a kallafa musulmi da siyasar lokacin da wannan ya auku ko kuma siyasar lokacin da wannan zai aukuwa. Tayyib.
قال حدثنا محمد بن يحيى ابن فارس قال حدثنا ابن أبي مريم قال أخبرنا ابن فروخ قال أخبرني أسامة بن زيد قال أخبرني ابن لقبيصة ابن ذؤيب عن أبيه قال: قال حذيفة بن اليمان رضي الله تعالى عنه: والله ما أدري أنسي أصحابي أم تناسوا، والله ما ترك رسول الله صلى الله عليه وسلم من قائد فتنة إلى أن تقضي الدنيا، يبلغ من معه 300 فصائل.
Taqdiyar hutan qadiya.
إلى أن تنقضي الدنيا يبلغ من معه 300 فصائدا إلا قد سماه لنا باسمه واسم أبيه واسم قبيلته.
Imam Abu Dawud ya ce haddathana Muhammad bin Yahya ibn Faris qala haddathana ibn Abi Maryam Sa'id bin al-Hakam bin Abi Maryam kenan qala haddathana ibn Farrukh Abdullah bin Ja'far bin Farrukh qala haddathana Usama ibn Zaid qala akhbarani. Kaga wannan ya zo suna ne kamar sunan sahabi ko Usama ibn Zaid, amma ba sahabi ba ne, saduqun ne ma, ba thiqa ba ne. قال أخبرني ابن لقبيصة بن ذؤيب عن أبيه قال قال حذيفة بن اليماني رضي الله عنه. حذيفة بن اليماني رضي الله عنه ya ce wallahi ma adri ana siya ashabi am tanasau. Yace wallahi ban sani ba, mutane na abokaina shin mancewa suka yi ko kuma kyalewa suka yi kawai suka nuna kamar sun mance. Wallahi ma taraka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min qa'idi fitnatin. Wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar wani shugaban wata fitina ba, shugaban wata ƙungiya da zai kawo fitina ba, ila an tanqadiyar duniya, har zuwa ai tashin duniya. Yablugu man ma'ahu 300, wanda yake yana da magoya baya da suka kai mutum 300 fasa'ida da abin da yafi, illa qad sammahu lana bismihi, face Annabi ya ambace shi da sunan shi, ya gaya mana sunan shi, wasmi abehi, da sunan baban shi, wasmi qabilatihi, da sunan qabilatai. Amma wannan hadisin bai inganta ba ko? Saboda me? Saboda Ibn al-Qabisa ko wani dan Qabisa wanda ba a san waye ba ne.
قال حدثنا مسدد قال حدثنا أبو عوانة عن قتادة عن نصر بن عاصم عن سبيع بن خالد قال: أتيت الكوفة في زمن فتحت تستر أجلب منها بغال، ودخلت المسجد فإذا صدع من الرجال، وإذا رجل جالس تعرف إذا رأيته أنه من رجال أهل الحجاز. قال: قلت: من هذا؟ فتجهمني القوم وقالوا: أما تعرف هذا؟ هذا حذيفة بن اليمان صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال حذيفة: إن الناس كانوا يسألون رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن الخير، وكنت أسأله عن الشر، وأهدقه القوم بأبصارهم. فقال: إني قد أرى الذي تنكرون. إني قلت: يا رسول الله، أرأيت هذا الخير الذي أعطانا الله أيكون بعده شر كما كان قبله؟ قال: نعم. قلت: فما الاسم من ذلك؟ قال: السيف. قلت: يا رسول الله، ثم ماذا يكون؟ قال: إن كان لله خليفة في الأرض فضرب ظهرك وأخذ مالك فأطيعه، وإلا فمت وأنت عاض بجذع شجرة. قلت: ثم ماذا؟
وأنت عاض وأنت عاض.
وأنت عاض بجذع شجرة. قلت: ثم ماذا؟ قال: ثم يخرج الدجال معه نهر ونار، فمن وقع في ناره وجب أجره وحط وزره، ومن وقع في نهره وجب وزره وحط أجره. قال: قلت: ثم ماذا؟ قال: ثم هي قيام الساعة.
إمام أبو داود حدثنا مسدد قال حدثنا أبو عوانة عن قتادة عن نصر بن عاصم عن سبيع بن خالد قال: أتيت الكوفة. سبيع بن خالد تابعين ya ce na zo Kufa fi zamanin futihat Tustar al-Tustar, a lokacin da aka buɗe garin Tustar. Ajlibu min halbigal, na zo Kufa ne domin in dinga sau alfadarai da gare shi ina kaiwa garin mu. Fadakhaltul masjida, sai na shiga masallaci a Kufa. Fa idza sad'un minar rijali, sai ga wani tsaka-tsaki cikin mutane na ganai. Fa idza rajulun jalisun ta'rifu, na haka ne? Wa idza rajulun jalisun ta'rifu idza ra'aytahu annahu min rijali ahli al-Hijaz. Ga wani mutum zaune da ka gane ka san yayi kama da mutanen Hijaz. Ina ne Hijaz? Makka da Madina da Ta'if, can ne Hijaz. Qala qultu, sai nace man hadha, wani mutum ne wannan? Da ganne bako ne, bai kama da 'yan Iraki ba. Shi ya ce tsaka-tsakin mutane, 'yan Iraki kuma manya-manyan mutane ne ko? Manya-manya ne. Lokacin da aka aika musu Hajjaj bin Yusuf Yana ɗaya daga cikin abin da suka soke shi da shi ko? Suka ce Hajjaj ɗan gajere ne. Suka ce Amirul Mu'minin bai ga wanda zai aiko mai ba sai ɗan gajere, ɗan gajere, ashe guntun bala'i ne. Ya diga kakkashe su. Don haka da ya gane tsaka-tsakin mutane, don haka ya gane mutanen gari kaza ne. Ko yanzu ana gane mutanen gari kaza da gani ma, a cewa wannan ɗan gari kaza ne, wannan bahillace ne, wannan kaza ne. Tayyib, qala qultu man hadha, nace wane ne? Fatajahamani alqawm, sai mutane suka yi mamaki na, irin suka zama mai qalu amma ta'rifu hadha, baka san wannan ba? Hadha Hudhaifatu ibn al-Yaman, wannan Hudhaifatu ibn al-Yaman ne, sahibu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala Hudhaifatu, sai Hudhaifa ya ce, yanzu yana ruwaitowa daga abin da ya ji Hudhaifa ya ce cikin masallaci ga ya zaune yana ba mutane karatu. Sai ya ce innan nasa kanu yasaluna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil khairi, mutane sun kasance suna tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam game da alkhairi. Wa kuntu as'aluhu anil sharri, na kasance ni kuma ina tambaya ta sharri. Fa ahdaqahu alqawmu bi absarihim, sai mutane suka dibo shi da idanunsu, wato suna mamaki. Shi na tambayar sharri ne domin me? A wata riwaya ya ce makhafata an aqa fihi, ko ina jin tsoron in fada ciki. Arabtu sharra la li sharri lakin li tawaqihi, wa man lam ya'rif al-khayra min ash-sharri yaqa fihi. Na san sharri ba don sharri ba, domin in gudane shi. Duk wanda bai san sharri daga alkhairi ba sai ya fada cikin sharri. Don haka sai ce, sai mutane suka kalle shi. Faqala, sai ce inni qad aral ladhi tunkiruna, inkarin da kuke min, me yasa ke tambayar sharri? Naga sharrin, na ga sharrin daga baya, duk abin da ni tambaye shi yake gaya mini, daga baya na gansu suna aukuwa. Inni qultu, wata ran ni na ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ara'aita hadha alkhair alladhi atana Allah ta'ala, shin kana ganin wannan alkhairin da Allah ya ba mu na musulunci da imani da sallah da hajji da azumi da abubuwa muna ta bauta Allah, ayakunu ba'dahu sharrun kama kana qablahu, shin za a samu sharri baya ne kamar yadda ya kasance kafin shi? Kafin zuwan musulunci sharri ne, jahiliya ne, bautar gumaka ne, da cin zalun ne, kashe mutane ne, za a koma haka? Qala na'am, Annabi sai ce eh, za a koma. Qultu famal ismatu min zalika, sai nace Annabi sai to menene mafita, menene mafita daga haka? Qala as-saifu, sai ce takobi. Kaka za mu ji da yawa sun fassara wannan fitina da ridda da aka yi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, wayanda suka yi ridda sai na Abubakar ya sa takobi ya yaƙe su. Don haka abin da aka nan shine a haɗa kai da shugaban musulmi a yaƙi fitina, a haɗa kai da shugaban musulmi a yaƙi fitina, watan jihadi shine mafita. Qultu ya Rasulullah, thumma madha yakunu, nace ya manzo Allah, sannan bancin haka me zai kasancewa? Qala in kana lillahi ta'ala khalifatun fil ardi fadaraba dhahraka wa akhadha malaka fa atihu. Sai ce idan Allah yana da khalifa lokacin a bayan ƙasa, wace yana gun khalifa min Allah la khalifa anillahi, ba a khalifa anillahi, babu wani cewa shine khalifa Allah bayan ƙasa ya mamaye in ba annabawa ba, amma dai khalifa daga Allah, wato wanda yake bisa shari'a Allah, wanda yake kamar da ake cewa amirul mu'minina, wanda yake bisa ga tafarki musulmi. To sai Annabi sai ce in akwai shi, fadaraba zaharaka, ya bugi bayanka, wa akhadha malaka, ya karɓi dukiyarka, fa atihu, kai mai da'a. Wa illa, in babu shi, fa mutu wa anta azum bi jizli shajara, ka mutu kana cije da kututturen icce ko kuma sawun icce, watan kai nesa ga gari, kai nesa ga jama'a, ya kasance kaka shiga fitina wannan ƙungiyar, fada da wannan ƙungiyar, kashe-kashe da sauransu. Qultu thumma madha, nace sannan me ya Rasulullah? Qala thumma yakhruju ad-dajjalu, sannan Dajjal ya fito, ma'ahu nahrun wa narun, tare da shi akwai korama ta ruwa kuma akwai wuta. Faman waqa'a fi narihi wajaba ajruhu, duk wanda ya fada cikin wutan nan ta Dajjal, to ladar shi ta tabbata, wa hutta wizruhu, zunubin shi an karkare shi. Wa man waqa'a fi nahrihi, duk wanda ya fada cikin koraman nan ta Dajjal, wajaba wizruhu, zunubi ne ya tabbata, wa hutta ajruhu, kuma an kakkabe mai ladatai. Qultu thumma madha, sannan me ya Rasulullah? Qala thumma hiya qiyamus sa'a, sannan bayan haka nan qiyamus sa'a. Don haka wannan annabin da Annabi sai ke faɗi Dajjal ne, Dajjal da ruwa, Dajjal da wuta. Babu wani abu da zai zama Dajjal in ba Dajjal ba. Babu wani turawa, babu wani internet, babu wani abu da zama Dajjal sai Dajjal. Saboda me? Saboda Annabi ya ba mu dukkan labarin Dajjal mutum ne, har ya ga wanda ya ga kamar yayi kama da shi a lokacin shi, kuma ya gaya muna ga yadda siffar ido ne take, ido ne ɗaya ka ina batun ƙwafiya, Ya gaya muna da kalar gashin kai ne yake, kamar yadda gashin baƙaƙen mutane yake aj'adi, watan dunkulalle. Sannan Annabi ya gaya muna inda Dajjal ya zo za a yi shekara, za a yi kwana 40, kwana ɗaya kamar shekara, kwana ɗaya kamar wata, kwana ɗaya kamar sati, kwana ɗaya. Sai suka tambaye shi, ya Rasulullah, in wa'annan kwanaki ya za mu yi sallah? Sai ce ku kaddarta. Har yanzu ba kai wannan ba. Kullum rana na faɗuwa, ba mu sallah sai magariba ta yi. In Dajjal ya zo, yini na farko zai kasance kamar shekara ɗaya za a yi rana ba ta faɗi ba. Kaga bai zo ba kawai saboda babu inda ake wannan kaddarawa. Sannan bai shiga Makka, bai shiga Madina. Duk wa'annan abubuwan na lalacewa akwai su Makka, akwai su Madina. Don haka Dajjal mutum ne wanda zai zo. Irin waɗannan fasarorin daɗi gare su da daɗin saurare, sai a siffanta maka ga Dajjal na ashe kaza kai, amma ba haka ba ne gaskiya. Gaskiyar lamari shine waɗannan abubuwan da Annabi ke ba da labari siffofi ne da ya ce mutum mutum ne da ya ga iri ne har Annabi ya zata shi ne. Ba zai yiwu ya kasance wani ya fi Annabi gane wannan ba. Akwai wayayi da ke wannan, daga London suke mafi yawa, suke irin wannan rubuce-rubucen da waɗannan documentaries ɗin na tabbatar da wasunsu suna da matsala aƙida ma, kamar Haruna Yahaya ɗan ƙasar Turkey yana cikin masu wannan abubuwan, yana da matsala ta aƙida. Kuma da ke abubuwa ne masu daɗi, su kuma awam sun fi son su ji daɗin su, sai ga ce Allah sarki, ashe kiyama ba ta yi ba sani ba da saura insha Allah. Da Dajjal ya zo to sai kiyamus sa'a. Bismillah.
قال حدثنا محمد بن يحيى بن فارس قال حدثنا عبد الرزاق عن معمر عن قتادة عن نصر بن عاصم عن خالد بن خالد اليشكري بهذا الحديث قال: قلت بعد السيف؟ قال: بقية على أقذاء وهدنة على دخل. ثم ساق الحديث قال: وكان قتادة يدعه على الردة التي في زمن أبي بكر على أقذاء يقول قذا، وهدنة يقول صلح على دخل على دغاء. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة القعنبي.
Tayyib, yayi yayi Yayi. Yanzu kun ga wancan hadisin da ya wuce mu, mi Hudhaifa ya ce? Inni qad ara alladhi tunkiruna, na ga wa'annan abubuwan da kuke min inkari da tambaya. Shi Hudhaifa da yake ba da labarin wa'annan abubuwan yana ganin wasu su sun auku, wasu su da su yanzu wasu ke fassarawa haka. Daga shi yana ganin su sun auku, kai da za mu ji magabata suna ganin wasu su sun auku. Babu shakka cikin babbar fitina akwai wata auku tsakanin Sayyidina Muawiya da Sayyidina Ali radiyallahu anhuma, da su da wa'anda tare da su, anhum gaba ɗaya. Imam Abu Dawud ya ce حدثنا محمد بن يحيى بن فارس قال أخبرنا عبد الرزاق عن معمر عن قتادة عن نصر بن عاصم عن خالد بن خالد اليشكري بهذا الحديث قال قلت بعد السيف. Nace ma Annabi a cikin wannan riwaya, ya ce ma Annabi bayan jihadi da shugaba zai yi da su, me zai kasancewa? Qala baqiyatun ala aqza, wasu za su tsaya a nan cikin wannan kufa-kufan da suke. Misali, in aka yi fitina, duk fitina ta zo haka ne, in aka yi fitina wasu suka shiga Shi'a, duk da aka yi wa'azi su fita, wasu za su zauna cikin abada. In Boko Haram ta gitto, wasu suka yi, duk da aka yi wa'azi, aka yi da takobi ko da waye, wasu za su tsaya ciki. Misali ne nake baku na fitintinu. Sai Annabi ya ce bayan ko da an yi yaƙin, to wasu za su tsaya akan abin da suke na fahimta. Wa hudnatun ala dakhanin, za a dan kashe wuta akan yaudara. Ba na yadda da abin da kake bisa kawai a ɗan kashe wuta kawai a tsaya. Thumma saqal haditha qala wa kana Qatadatu yadh'uhu ala ridda. Qatada yana aza wannan hadisin a lokacin ridda ne, allati fi zamani Abi Bakr, wata kasance lokacin Abi Bakr. Ala aqdha'in yaqulu qadha, wata yana nufin akan kazanta, akan wannan dattin da suke da shi. Wa hudna yaqulu sulhun ala dakhnin ay ala baga'in, wata za a yi sulhu amma ta ciki ta ciki tana ciki. Kila ne ya kamata mu dakata. Karatun nan da kin ni shi wa'azi aka yi min karatun nan. Har na kira Malami Umaru, na kira Jabo, sai aka je ina kira aka ce kai da kake wa'azi cewa Uthaymin yana karatu yana bisa gadon asibiti, mura ce fa. Sai ce eh to wanda wa'azi ya shiga, bari in fito in samu kumin 30 in yi. Amma dai an dage an yi. Akwai tambaya sai a karanta guda ko biyu sai mu tashi haka nan.
Kila wannan cikin karatun da ya gabata ta assalamu alaikum malam, Allah ya kara ma lafiya. Tambaya ta ita ce mai hukuncin sa zoben kafa da mace ke sawa da jigidar da mata ke sakawa da hulan hanci?
Ai mun yi bayanin wani abu kamar irin wannan satin da ya wuce ko? Cewa Duk waɗannan abubuwan da aka faɗi babu wanda ba daidai ba, babu wanda a haramun, sai dai kame mutunci ya fi. Duk abin da za ki sawa a wannan lokacin a zarge ki wanda ba dole ba ne, to kar ki sa shi ko kar ki sa shi inda za a zarge ki kawai, wannan shine. Amma asali waɗannan abubuwan duk da ka faɗi duk ƙawa ne wanda yake halas ne ga mata, babu wani abu da yake nuna haramcin shi. Malamai sukan kyamaci abu, malamai sukan kyamaci abu ko da halas ne idan ya kasance alama ne na wasu mutane. Abu halas ne, kaga yanzu da wannan zoben kafan, da wannan hudun hancin, da wannan duk babu wanda a wajibi ko mustahabbi. Babu wanda ake cewa an ce in kika sa sarƙar kafa ko kika sa zoben kafa ko kika sa hudun hanci zaki samu lada kaza ko mustahabbi ne, duk halas ne. To duk abin da yake halas ne kuma ya kasance alamu ne na wasu mutane, to malamai suna kyamata. Misalin me? Misalin aski tolkobo. Tolkobo halas ne, ya halatta a yi, amma sai kasance siffa ce lazima ga khawarij. Don haka akalla abin da za a gaya maka cewa don shi Shehu Dan Fodiyo ya kawo shi ya ce bid'a ne. Da yawa malamai suna ganin bid'a ne mutum ya tolkobo ba aikin hajji ba, ba umra ba. To amma za ka samu kauli wasar cewa in ba ka yi da niyyar koyi da khawarij ba, to yana halatta ka yi aski in ba da niyyar koyi da khawarij kake ba. Kaga dai kuma za ga malamai suna nisanta aikata irin waɗannan ayyukan domin kasu yi koyi da wani da wani. Da haka duk wanda ke samun kai ne irin wani abu da ake zargi, to gara ya cire hannu ne daga wannan abu domin ya fita da mutunci ne, wallahu a'lam.
Wannan ce, assalamu alaikum malam, tambaya ta anan ita ce, mutum ne ya tarar da liman yana tafiyar ƙarshe sai ya bi shi, bayan ƙarasa sallah sai wasu suka zo za su aza wani jam'i, shin zai sallame ya bisa ne?
Ɗayyib, akwai saɓanin malamai ga wanda ya iske tahiyyar jam'i, wanda ya iske tahiyyar jam'i ya samu jam'i ko bai samu jam'i ba. Wasu na ganin ya samu falalar jam'i. Dalilin su shine Annabi sun ya ce wa ma adraktum fasallu wa ma fatakum, ma ko sallama ce ma kawai na kira, duk abin da kuka samu ku sallata. Sannan kuma baka zuwa ka iske mutane na sallah kai tsaye, gara ka shige su. Yana iya in an kafa wani sahu ya shiga, wanda ke ganin cewa ya samu jam'i za su ce ya ci gaba da sallah tai. Wanda ke ganin ya samu suna cewa ya ci gaba da sallah tai. Sannan yana iya komawa ya bi wancan ba tare da ya yanke sallah ba. Yana iya komawa, ya zo ya samu tahiya, ana cikin tahiya sai liman ya sallame kawai bai samu komai ba, ko yana tashi ya ga wasu sun aza jam'i, yana iya yiwa baya kawai ya shiga cikin su ba sai ya sallame ba. Transfer daga wani liman zuwa ga wani liman ba sai an yi sallama ba. Idan ka je ka iske dan liman yana bada sallah sai yayi raka'a biyu sai ya samu matsala, aka canza shi ya jawo wani, ai ba sai an sallame ba ko? An yi transfer liman kuma ba a sallame ba. Sannan wasu na kafa hujja da wani abu ba wannan ba ma. Ibnu Hajar ya kafa hujja ga irin wannan matsalar da lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar Sayyidina Abubakar ya bada sallah, ya ce ma in lokacin sallah yayi, ya ce ma Bilal ka je ka inda Abubakar ya bada sallah. Da aka zo Sayyidina Abubakar ya kabbata yana bada sallah, da ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi mai tabi, da ya jiyo ya ga Annabi sai ya dawo baya, ba a ce ya canza sallah ba, ya kabbarta. Sabon liman ne, yaushe Annabi ya kabbarta? Bayan liman ya kabbarta. Kun fahimta ko? Yanzu Sayyidina Abubakar ya ga ya fara sallah, sannan Annabi ya taho. Don haka Annabi sallallahu ya kabbarta sallah bayan wa? Bayan Sayyidina Abubakar, amma kuma bai kace sallah ba, su ma ba su kace sallah ba, suka dawo aka canza sabon liman wanda yake an tsere mai da wani sashen sallah ta farko ko da kabbara harama ce. Don haka ana iya transfer ba sai an sallame ba, wallahu a'lam.
Ya ce tambaya ta biyu ta ce mutum ne yake ba da sallah wato liman, sai da ya kusa sallamewa wato yana tafiya sai ya tuna bai da alwala. Shi malam me ya dace ne a wannan lokaci?
Istikhlafi ya dace ya ji, kawai ya jawo wani shi ya tashi. Su ma mu sallar su tana nan, in liman ya bada sallah bai da alwala ko yana da janaba, to wanda suka yi sallah baya ne suna da sallah. Liman bai da alwala, liman bai da tsarki ya bada sallah, wanda ya sallah baya ne yana da sallah. Dalili ko shine abin da tabbata cikin Muwatta cewa Sayyidina Umar ya bada sallah asuba, sai kuma ya fita gona tai da rana, sai ya ga kufan maniyi a tufafi ne, sai ya ce tun sai da aka shugabantar da ni jama'a ban koma samun kaina ba. Sai ya yi wanka ya sake sallah asuba. Mutanen da ya ba sallah asuba a Madina bai ce sai sun maimaita sallah ba. Don haka liman da lokacin da ya gane bai da alwala, to kamata ya jawo wani kawai, istikhlafi, ya jawo wani ya ci gaba da sallah, wallahu ta'ala alam. Insha Allah akwai karatun Muslim insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.